Subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd, assalamu alaikum ƴan uwana musulmai. Sunana Muhammad Awwal, ni ɗan Najeriya ne kuma daga Najeriya nake. Ɗan ƙasar Niger State, Edati Local Government, a cikin Niger State, ƙauyen da ake kira Gawo a cikin Edati Local Government, nan ne ƙauye na kuma mini shine jihar. Ni Barfe ne, wannan shine bidiyo na na 37. To na zo garin Lagos ne domin saboda neman kana sana'a, saboda haka na zama a garin Lagos, anguwar Oibo. Layin Lagos da masallaci a sa Lagos. Duk lokacin da kuka zo wani masallaci nan ne za ku tarar da ni. Sana'a na shine sai da su tsohon kawai. Wannan shine sana'a. To yau ɗin nan shine game da wato kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani. Kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani shine nake so na yi bayani. Kuma dalilin mafarin wannan kurakuran da ke cikin fassarar Alƙur'ani ya fara ne daga wato masu karkatar da mutane, masu ɓatar da mutane wanda suke cikin masallacin Ka'aba a Makka. Waɗanda suka zo fassarar Alƙur'ani suka je suka kakkalmashe cikin fassarar Alƙur'ani. Musulmai na duniya suna ganin kamar cewa bayanin nan da ke cikin kalmashe na fassarar Alƙur'ani shine bayanin shine bayani, ƙarin bayani akan aya Alƙur'ani. To baran gaya maku, fito in gaya maku ƙarara. Rubutun nan na cikin kalmashe na fassarar Alƙur'ani nan ne mafaran karkata, karkatar da musulmai. Daga inda mafarin karkata ya fara kenan. Wanda Allahu, waɗannan mutane Allahu subhanahu ya ambace su a cikin Suratul Anfal aya na 34 zuwa na 35. Aya na 34 ce, "Wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allahu wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'uhum in awliya'uhum illa al-muttaquna walakinna aksarahum la ya'lamun." Yace me yasa Allah ba zai musu azaba ba, baicin da akwai masu karkatar da mutane a cikin ɗakin abin da a masallacin Masjidil Haram a Ka'aba? Yace kuma ba masoyansa ba ne, babu waɗanda za su zamanto masoyansa sai dai muttaqun, waɗanda suka yi takawa, masu imani kenan. Walakinna aksarahum la ya'lamun, amma yawancin su ba su sani ba. Ga ayan nan, kun ga ayan nan? Sa'an nan kun ga aya na 35, sai aya sai ce to, wa ma kana salatuhu indal baitil mutaka wa tasdiya fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sallan su a Ka'aba a Makka ba komai ba ne illa face wasu wasu ne da tafin hannu. Saboda haka za su ɗanɗana azaba saboda kafircewarsu. To kun gani nan wannan, waɗannan mutane suna sallah kamar yadda kuke yi. Suna nan a Masjidil Haram. To waɗannan mutane da kuke gani masu karkatar da mutane, to waɗannan su ne da suka zo fassarar Alƙur'ani, suka je suka kakkalmashe cikin fassarar Alƙur'ani. Musulmai suna ganin cewa rubutun da ke cikin kalmashe shi ne fassarar aya Alƙur'ani, shi ne ƙara bayani fassarar aya Alƙur'ani. To nan ko wannan kuma wannan rubutun nan shi ne musulman duniya suke bi. Maimakon su ba abin da ke cikin aya Alƙur'ani, abin da aya ya faɗi, a'a, sai suka kasance suna bin abin da rubutun cikin kalmashi. To wannan rubutun cikin kalmashi da suka cewa ƙarin bayani ba ƙarin bayani ba ne, amma nan ne mafarin karkata da ake karkatar da mutane, ake juya da mutane, ake karkatar daga hanyar Allah ke. To waɗannan su ne nake so na yi bayani. To yau ɗin nan shi ne wato game da kurakurai da ke cikin fassarar Alƙur'ani. Na farko zan fara da hadisi. Zan fara da hadisi wanda idan kun gani na farko ka ce wai annabi na da hadisi, wannan kuskure, babban kuskure ga musulmi ya ce wai annabi yana da hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Qur'ani hadisi. To tunda dai Allah ya kira Alƙur'ani da Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi, ya kira Qur'ani hadisi. Wanda ana maganar hadisin annabi babu shi kuma. Babu shi. To amma bari ba ku hujja. Idan muka je cikin Suratul Zumar, aya na 23, Allah ya ce, "Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa." Allah ya ambaci kai cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau.
Allahu nazzala al-ahsana al-hadith. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisin, gashi nan, ga ayan nan. Allahu nazzala al-ahsana al-hadith, ga ayan nan, ku gan shi nan. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau. Allahu nazzala al-ahsana hadisa kitaban mutashabihan masaniyan taksha'ir minhu juludul ladzina yakshawna rabbahum ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau. Barayin shi na kama da juna ko wurin kyau kuma da wurin gaskiya. Sa'annan yana maimaita juna, fatan waɗanda suke tsoron Allah yana girgidi wurin karanta shi kuma da wurin jin shi. Sa'annan fatarsu da zuciyarsu yana laushi wurin tunawa Allah. Wannan shine shirya Allah. Allah na shirya da wanda ya ga dama, ga wanda Allah ya karkata gare shi ba shirya. To kaga Allah ya ambaci kan cewa ya saukar da hadisinsa mai kyau. Gashi nan ga ayar. Ta bai ta haka nan, wannan aya da kuke gani, bayanin da Allah ke nan shine ga baki ɗaya duk littafai da Allah sai ko annabawansa da shi, shine Allah sa ke kira hadisi. Dukkan littafai da Allah sa ya ko annabawansa da shi, shine Allah sa ke kira hadisi. To lokacin Annabi Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna hadisin Allah wanda Allah sa ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah sa ke kira Alqur'ani, shine muke kira Alqur'ani. Haka nan lokacin Annabi Isa alaihi salam, suna hadisin Allah wanda Allah sa ya ko Annabi Isa alaihi salam da shi, shine Allah sa ke kira Injila, shine mu ba muke kira Injila. Haka nan kuma a zamanin Annabi Dawud alaihi salam, suna hadisin Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala ko Annabi Dawud alaihi salam da shi, shine Allah sa ke kira At-Taura, shine muke kira At-Taura. Shine Allah sa ke kira Zabura, shine muke kira Zabura Annabi Dawud. Haka nan kuma a zamanin Annabi Musa alaihi salam, sunan hadisin Allah wanda Allah sa ko Annabi Musa alaihi salam da shi, shine Allah sa ke kira At-Taura, shine muke kira At-Taura. Har zuwa lokacin Annabi Ibrahim alaihi salam, har zuwa lokacin ɗumbin annabawa suka zo, har zuwa lokacin Annabi Nuhu, har zuwa lokacin Annabi Adam alaihi salam, har zuwa lokacin ɗumbin annaba, har zuwa lokacin Annabi Adam. To kun ga nan wurin shi ne hadisin nan da kuke gani. To kun ga yadda yake. To amma yau ɗin nan sai gashi nan mun waye gari, da zaran kaji an kira Qur'ani, Allah ya kira Qur'ani hadisi, Allah ya kira Qur'ani hadisi, ya halicci annabi, ya aiko shi da hadisi nashi, ya kira Qur'ani hadisi, ya ambaci kanshi a cikin sura, Suratul Zumar, aya na shi to ai daga nan ne za a gane cewa annabi bai da hadisi. Ga baki ɗaya nan ne za a gane cewa annabi bai da hadisi. To ka gani ko? To nan wurin shi ne idan annabawa suka zo nan duniya, abin da suke yi shine fassarar hadisin Allah. Duk kalami da ya fita a bakin annabi shine fassarar hadisin Allah. Sako da ya san maku ga baki ɗaya, fassara da yake yi san maku da sako, yana karanto maku Alƙur'ani, sa da ya bayani. Kaga fassara kenan abin da annabi yake. Duk annaba abin da suke kenan. A'a, kawai sai Allah sai saukar da hadisinsa, shine Alƙur'ani. Sa'an nan sai halicci annabi, sai aike shi da wannan hadisinsa, shi da Alƙur'ani, domin saboda ya zo ya isar da sako, ya ja maku kunne, ya ba da bushara, ya yi jihadi saboda ɗaukar sunan Allah. Maimakon annabi ya je isar da sako kamar yadda Allah ya aike shi, a'a, kawai sai annabi sai ya je samu hadisi nashi, ya je samu hadisi nashi daban a cewan malaman Arabiya. Kaga a cewan malaman Arabiya suka je suka ruwaito hadisi nasu, suka kisanta shi da hadisin Allah, sannan suka yi ma annabi ƙarya. To kwakwaran hujja game da haka nan, kun gani hadisin nan nasu sun ruwaito ne suka yi ma annabi ƙarya. Dalilin da yasa nace haka, kaga duk rawahu al-Abu Hurairah, rawahu Buhari, rawahu Tirmidhi, rawahu Muslim, rawahu Abu Talib, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn da suka ruwaito hadisi nasu sun fara da ƙalar su cewa annabi ya ce. To kuma Idan ka je zamanin Annabi Isa alaihi salam, ba za ku taba ganin hadisi da aka ruwaito aka ce ƙala Rasul Isa ba. Idan kuwa akwai shi, to ku nuna mani. Amma hadisin Allah shi ne Injila wanda Allah ya ku Annabi Isa alaihi salam da shi, yana nan duniyar har yau nan. Kuma Allah ya ce wato mu bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Sa'annan kuma idan ka je zamanin Annabi Dawud alaihi salam, ba za ka taba ganin hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Dawud ba. Idan ko akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Dawud, to ku nuna mani. Amma hadisin Allah shine Zabura wanda Allah sai ko Annabi Dawud alaihi salam da shi, yana nan duniyar har yau nan. Kuma Allah ya ce mu bauta, wato mu bauta masa shi kadai, wahdahu la sharika lahu, mu kadaita shi kadai. Haka nan kuma idan ku je zamanin Annabi Musa alaihi salam, ba za ku taba ganin hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Musa ba. Idan ko akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Musa, to ku nuna mani. Amma hadisin Allah shine at-Taura wanda Allah sai ko Annabi Musa alaihi salam shi, yana nan duniyar har yau ɗin nan. Kuma Allah ya ce wahdahu la sharika lahu, mu bauta masa kadai, mu kadaita shi kadai. Haka nan kuma idan kuka je zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, ba za ku taba ganin hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Ibrahim ba. Idan ku akwai hadisi da aka rawaito aka ce qala Rasul Ibrahim, to ku nuna mini. To kun gani ko? Kun ga kwakwar hujja da gan cewa qala Rasul da suka rawaito hadisi suka ce qala Rasul ɗin nan a farkon hadisan su gabaki ɗaya, annabi ƙarya suka yi ma annabi. Bayan ta haka nan kuma sai suka ɗauki wannan hadisin nan da suka rawaito suka yi ma annabi ƙarya, suka zo suka ɗauke suka kisanta shi da hadisin Allah, shine Alƙur'ani. Kwakwaran hujja game da haka nan. Kun gani duk rawahu Abu Huraira, rawahu al-Bukhari, rawahu Tirmidhi, rawahu Muslim, rawahu Abu Talib, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn waɗanda suka rawaito hadisi nasu sun fara hadisi da cewa ala Rasul, cewa annabi ya ce. Suka rawaito hadisi nasu duk rawahu. To kana gama karanta hadisin rawahu, duk rawahu, rawahu Abu Hurairah, rawahu Bukhari, rawahu Tirmidhi, rawahu Muslim, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn. Kana gama karanta hadisin su, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce wannan hadisin rawahu ɗin nan ya yi daidai da wani aya da ke cikin Alƙur'ani, ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin sura da ke cikin Alƙur'ani, ko ya so ya daidai da wani aya da ke cikin hadisin Allah shine Alƙur'ani. Dole ne ka ce haka dan saboda ma musulmai su yarda da kai. Za ka faɗi cewa wato abin da rawahu nan yake faɗi a cikin hadisin shi ya yi daidai da wani aya da ke cikin Alƙur'ani, ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin wani sura da ke cikin Alƙur'ani, ko ya so ya daidai da wani aya da ke cikin hadisin Allah shine Alƙur'ani. To saboda haka sai wannan magana kuka fara, sai ku cika wannan magana. Saboda haka shi wannan rawahu wanda ya ruwaito wannan hadisin nan ya yi daidai da waye? Kun gani, kuna cewa ya yi daidai da Allah. Kaga wannan shirka kenan, laifi da Allah bai yafe. Kun ɗauki hadisin rawahu kun kisanta shi da hadisin Allah shi da Alƙur'ani. Wannan shirka kenan, laifi da Allah bai yafe. In kaga dama ka ɗauki hadisin Abu Huraira, kana gama karanta shi, ko ka so ko ka ki, dole ne ka ce wannan hadisin Abu Huraira ɗin ya so ya daidai da wani aya da ke cikin Alƙur'ani, ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin sura da ke cikin Alƙur'ani, ko yana so ya daidai da wani aya da ke cikin hadisin Allah shi da Alƙur'ani. Saboda haka sai ku cika wannan magana. Saboda haka shi wannan rawahu wanda ya ruwaito wannan hadisin nan ya yi daidai da waye? Abu Huraira da ya ruwaito wannan hadisin nan ya yi daidai da waye? Kun gani, kuna cewa ya yi daidai da Allah. Kun ga shirka kenan, laifi da Allah bai yaki. To kun gani ko? To kun ga kwaran hujja da hadisi na nasu da suka rawaito su kisa ta yi da hadisi Allah shi da Alƙur'ani. Bayan ta haka nan, to kun gani, annabawa idan suka zo duniyar nan, abin da annabawan Allah suke yi, wato fassara hadisin Allah suke yi. Duk kalami da ya fita bakin annabi, sako da ya san muku, gargaɗi da ya ja muku, bishara da ya baku, jihadi da ya saba ɗauka sunan Allah, duk kalami da ya fita bakin annabi fassara hadisin Allah. Kuma idan annabi ya zo yana fassara, yana karanto hadisin Allah shine Alqur'ani, ya fassara muku fassara. To ko gani ke? To sa'an nan kuma kai daga nan wurin idan ka ɗauki hadisin nan, hadisin kuma a zamanin annabi, hadisin Allah guda, hadisi guda ɗaya ne tal a duniya, hadisi guda ɗaya ne tal a duniya. Shi ne Alƙur'ani. To sa'an nan kai ma idan ka ɗauki hadisin Allah shi ne Alƙur'ani, ka ɗauki hadisin nan shi ne Alƙur'ani, ka je kai wato ka karanta ma mutane, Kai masa bayani, musulmai kenan, kai masa bayani, kai wato kai isar da sako, kai wato ka bada bishara, kai ka ja gargaɗi, kai ka bada bishara, kai jihadi saboda ɗaukar sunan Allah. Duk kalami da ya fita bakinka a lokacin nan fassarar hadisin Allah, fassarar hadisin Allah shi da alƙur'ani kai. To yin haka, to ka gani ka bi sahun annabi. Duk wanda ya haka ne ya bi sahun annabi. Dan saboda annabawa fassarar hadisin Allah suke. To nan wurin ka gani, idan da ce malaman arabiya za su fito fili su gaya ma musulmai, tun farkon fari suka fito fili suka gaya ma musulmai duniya gabaki ɗaya cewa wannan littafin da muka ruwaito wato fassarar hadisin Allah ne, shi ne alkur'ani da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi yayi. Ka gani, daga nan wurin za mu ɗan yadda da maganarsu, za mu yadda da shi kaɗan, za mu yadda da shi. To amma ba haka suka yi ba, sun je sun ruwaito hadisi nasu suka kisanta shi da hadisin Allah, shi da alkur'ani. Kaga wannan kuma shirka ke. Bayan ta haka nan sai Allah sai faɗi a cikin suratul Nisa'i aya na 85 ce: afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Wai shin ba ku karanta Qur'ani hankali ku garo idan daga wani baccin Allah ne da kun tarar da kurakure da dama a cikin shi, da kun tarar da gyara da dama a cikin shi, da kun tarar da kuskure da dama a cikin shi. Amma dan saboda hadisin Allah shine alqur'ani, daga Allah subhanahu yake, shi yasa kuke gani ba za ku taɓa tarar da wani kurakure a cikin shi ba, ba za ku taɓa tarar da wani gyara a cikin shi ba. Ka gani ko? Sannan Allah ya faɗi kuma a cikin suratul Taha ce: la yadullu rabbi wa la yansa. Ka gani ko? Allah bai kuskure kuma bai mantawa. Ku gani kenan. To amma ku ga hadisin Allah kenan. To amma idan kuka ga hadisin rawahu, duk rawahu, rawahu Abu Hurairah, rawahu al-Bukhari, rawahu Tirmidhi, duk rawahu Ibn Abbas, duka Ibn gabaki ɗaya sai suka fara hadisin, suka fara da cewa qala rasul, cewa annabi ya ce. Kun gani ko? Suka ce annabi ya ce. Sa'annan idan ka karanta hadisin wannan rawahu, ka je hadisin wannan rawahu, domin saboda ka tada magana iri ɗaya, za ka tada magana sun saba. Ka gani kurakurai kenan. Idan ka karanta hadisin Abu Huraira, sa'annan ka je hadisin Muslim, dan saboda ka tada magana iri ɗaya, za ka tada magana sun saba. Abu Huraira na cewa wani abu anan, Muslim zai ce a ba haka yake ba, ga yadda kenan. Idan ka karanta hadisin Buhari, sannan ka je hadisin Abu Talib, dan saboda ka tada magana iri ɗaya, za ka tada magana sun saba. Abu Talib, abu da Buhari yana faɗa wani magana nan, idan ka je cikin magana Abu Talib zai ce a ba haka yake ba, ga yadda kenan. Idan karanta hadisin wannan rawahu, sannan ka je wannan rawahu, za ka tada magana sun saba. To hadisan su gabaki ɗaya da suka rawaito kuma gabaki ɗaya kaga sun fara da ƙalar su cewa annabi ya ce, duk a farkon hadisan. To idan ainihin magana da suka faɗi a cikin hadisan su, idan ainihin annabi ne ya ce kamar yadda suka rubuta ƙalar su, to gabaki ɗaya hadisan su gabaki ɗaya, duk magana da ke cikin hadisan su gabaki ɗaya zai zo, wato zai zama to iri ɗaya, zai zama to iri ɗaya. Amma dan saboda ƙarya ne da aka shirya akan annabi, shi yasa kuke ganin maganar su, hadisan su akwai kurakurai da dama a ciki, akwai kurakurai, akwai gyara, tarar da kurakurai da dama a ciki. Kun gani ke a cikin su. To kun gani nan wurin. To saboda haka kuskure ne ku ce wai hadisin annabi, annabi da Allah ya kira alqur'ani hadisi, to wannan ma'ana wato annabi bai da wani hadisi, babu wani hadisin annabi. Bayan ta haka nan kuma malamanmu su ne munafukai wanda suke rikitar da musulmai. Maimakon su yi ma musulmai bayani cewa wannan hadisin Allah, wannan alkur'ani shi ne hadisin Allah wanda Allah ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sa'annan ya koshi da shi domin saboda ya zo ya da sako, ya ja gargaɗi, ya ba da bishara, ya yi jihadi saboda ɗaukar sunan Allah. Sa'annan kuma idan annabi ya zo, abin da yake yi Abin da suke yi, fassarar hadisin Allah suke yi, duk kalami da ya fito bakin annabi, sako da ya sama muku, bushara da ya bayar, wato gargaɗi da ya ja muku, bushara da ya bayar, jihadi, dukkan baki ɗaya, duk kalami da ya fita baki annabi fassara hadisin Allah shi ne alqur'ani yayi. Sa'an nan kai ma idan ka ɗauki hadisin Allah ka je kai ja gargaɗi, kai ba da bishara, kai isa da sako, ai da kake kana karanto hadisin Allah, ayoyi kana fassarawa, daga fassara ke. To yin haka kaga ka bi sahun annabi, abin da ake kira bin sahun annabi kenan. Kawai ka ɗauki hadisin Allah kawai ka karanta ka fassara shi. To wannan kenan. Maimakon su yi ma musulmai bayani haka, a'a, kawai sai suka je suka ce wai a'a, Qur'ani, suka kira Qur'ani Qur'ani Qur'ani, hadisi hadisi. Wani ma zaka je yana cewa wai a'a, Qur'ani kalamullah. Me kalamu, me hadisi? Eh, cewa Qur'ani Qur'ani, hadisi hadisi. Wani za su yi magana sai a ce sai waɗanda ba san bin gaskiya zaka ji cewa ai Qur'ani kalamun. Me kalam, me hadisi? To Allah ya ambaci kance cewa ya saukar da hadisi nashi, shi ne alqur'ani. Ya yi halci annabi, ya yi koshi da hadisi. To annabi me yayi? Ya mai da kanshi ubangiji ne, ya je kirkiro hadisi nashi. Abinda suke ƙoƙarin cewa kenan, Allah ya halicci annabi, ya saukar da hadisi na shi da alqur'ani, saukarwa aka yi, aka aike shi da shi. Kawai sai annabi ya je samu hadisi na shi. To suna gaya mana cewa annabi ya mai da kanshi ubangiji ne, ya je samu hadisi na shi. To ka gani, to kun gani kuma magana nan babu shakka a cikin shi. Kun gani, Allah ya ba mu umarni a cikin alqur'ani game da sallah, umarni uku Allah ya ba mu a cikin suratul Isra'i. Ya faɗi a cikin suratul Isra'i, Allah ya ce kada mu bayyana sallah, kada mu ɓoye, mu bi hanya ta kankana haka. Wanda idan muka je cikin suratul Isra'i, inda Allah ya raba alqur'ani kashi uku, suratul Isra'i aya na 106 da na 110, Allah ya ce wa qur'anan farraqna litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala al-muqsim wa nazzalnahu tanzila. Yace qur'ani ne mun raba shi kashi kashi da musar kan ta mutane. Yace sa'an wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da saukarwa. Kaga Allah sa ya ce mun raba qur'ani kashi kashi. To yanzu da bari gani kashi wanda Allah ya raba qur'ani. Idan muka je cikin suratul Isra'i aya na 110 ya ce qul duqullahu wa Rahman ayyama tadawwal qul asma'ul lahi al-husna wa la tajal bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna zalika sabila. Yace ka kira Allah ko kira Rahman, ko suna ka kira shi daidai ne, shine mai suna masu kyau. Sai umarni na farko Allah sai ce wala taj'al bi salatika, kada ka bayyana sallar ka. Kaga wannan shi da bare da tarkwani. To ka da biyu ya ce wala tukhabiya, kada ka ɓoye sallar, kaga wannan shi da bare da tarkwani. To ka na ku sai ce to wabtaki bayna zalika sabila, amma ko ba hanya tsakanka haka nan. Wannan shine bare na ku da tarkwani. To wannan umarni na uku nan ka gani Allah ya ce wala taj'al salatika, kada ku bayyana sallar. Wannan shine bare da tarkwan. To ka da bi ce wala tukhadiya, kada ku bayyana sallar, kaga wannan shine bare da tarkwan. To kaga da bayyana da koya gaba ki Allah ya ce kada mu yi su. Daga nan sai babu doka na ku sai ce to wabtaki bayyana zaki za, amma kuma hanya tsakana haka. Wannan hanya tsakana haka shine kai ne zaka je ta magor ka, shine kai baka bayyana ba sa na kuma kai koyi ba. Sai mutum ya zo kusa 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 da kai zai ji kamar wane na karatu, karatu zai zama to haka shine alhamdulillah rabbil alamin. Ka gani ba bayyana kuma bai ba, ba bayyana kuma bai ba, sai mutum ya zo kusa kusa da kai zai ji kamar wane na karatu. To gabaki dai sallar ka tun daga sallar subi, sallar zuhur, sallar asr, sallar magriba, sallar isha, shafa'i da wutri, nafila, tasbih, du'a, duk karatu da zaka yi a cikin sallah gabaki ɗaya, duk karatu da zaka yi a cikin tasbihi gabaki ɗaya, duk karatu da zaka yi addu'a'i gabaki ɗaya, zaka daidaita makogoron ka, shi ne kai baka bayyana ba sa na kuma kai koyi ba. To wannan shi ne bari na ku da kwani, wannan shi ne hanya tsakankana kana, wannan shi ne hanyar da Allah ya zaɓa mana, wannan kuma shi ne hanyar Allah. Kwakwara hujja da wagan cewa wannan shi ne hanyar Allah. Kaga idan muka je cikin suratul Anfal aya na 24 ce ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahilu bainal mar'i qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Yace ya ku wanda kuka imani, ku ansa kiran Allah da manzon su lokacin da kira ku zuwa ga abin da dai ba ku nare sana kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya take, sana kuma a wurin sa ne za ta tara. Wa alamu anna Allaha yahinul bainal mar'i, kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin zuciya da wa alamu anna Allah yahinul, kusan cewa Allah shi ne ke zuwa tsakankanin. Sana sai babu doka cikin suratul Isra'il aya na 110 ƙarshen aya sai ce to wa batagi bayna zalika sallah, ko ba hanya tsakankana kana. Ka gani, hanya tsakana kana hanya Allah ne, babu shakka cikin shi. To ku gani, To kuma suna hanya tsakankana kana hanya Allah shine barayi mafi kyau daga cikin Alkur'ani, wanda idan ka cikin suratul Zumar aya na 18 ce allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan ulaika hadahum Allah wa ulaika humul ulul albab. Yace waɗanda suka saurari kalma sa suka barayi mafi kyau daga cikin shi, waɗannan su ne Allah shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To ka gani Alkur'ani kalmar Allah ne. To idan kuka saurari Alkur'ani, idan musulmai suka saurari Alkur'ani sa suka barayi mafi kyau daga cikin shi, to waɗannan su ne Allah ya shirya, waɗannan su ne masu fahimta. To ka gani ko? To suna hanya tsakankana kana shine hanya Allah. To suna hanya tsakankana kana hanya Allah shine barayi mafi kyau daga cikin Alkur'ani. To ka gani ke ta wannan hanya ne Allah ya zaba mana. To Allah ya ce wala tajhar salatika, kada ku bayyana sallan. Shine doka na farko. Doka na biyu ce wala tuqabiya, kada ku bayyana sallan ku. Kaga doka na biyu kenan. Doka na kusa ce to wa batagi bayyana zalika, za ku ba hanya tsakana kana. Sai gashi nan a cikin Qur'ani ga abin da Allah ya gaya mana, amma sai aka ja ka rubuta cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu wanda malaman Arabiya suka ruwaito suka yi ma Annabi ƙarya, suka je suka rubuta cewa ku je ku bayyana sallah sannan ku ɓoye. To ka gani ko? To yanzu nan musulmi idan ka zo umarnin Allah da ke cikin Alƙur'ani za ka bi, ko wanda suka rubuta a cikin hadisin Annabi, hadisan da suka rubuto suka yi ma Annabi ƙarya. Eh, Allah ya ce wala tajhar salatika, kada ku bayyana sallah a cikin Alƙur'ani. Aka ja ka rubuta cikin hadisin da aka yi ma Annabi ƙarya cewa ku je ku bayyana. Ka gani ko? Su wato malaman Arabiya suke ga cewa ku je ku saba ma Allah. Allah ce wala tuqadiya, kada ku ɓoye sallan. Sannan aka ja ka rubuta cikin hadisin Annabi Muhammad da aka rubuto aka yi ma Annabi ƙarya cewa ku je ku ɓoye. Allah ce wabtaki bayyana zaka sabila, kuma hanya kana kana. A sai aka ja ka rubuta cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ba ai ba malami da ya taɓa bayanin wannan. Wabtaki bayyana zaka sabila, kuma hanya kana kana. Babu malami da ya taɓa wannan bayani. Umarnin da Allah ya ba mu, inda Allah ya zama mana sallah, ba wanda ya taba bayanin shi, ba malami da. To wannan suna nuna mana cewa Annabi bai isa da wani sako ba ne. Kun gani ko? Suna nuna mana cewa Annabi bai isa da wani sako ba ne. To kun gani nan wurin ta, kun gani nan wurin. To kaga hadisin nan nasu bai bayanin Alqur'ani, baya bayanin Alqur'ani. Alqur'ani Allah ya ce kada mu bayyana sallah, kada mu ɓoye. Can aka ce mu je mu bayyana. Allah ya ce kada mu bayyana sallah, kada mu ɓoye, mu bi hanya tsakana kana cikin Qur'ani kenan. Sannan can aka ja ka rubuta cikin hadisin da aka rubuta haka nan ma'ana bi kada cewa mu je mu bayyana sallah, mu je mu ɓoye. Ka gani ko? Sabanin Qur'ani. To saboda haka kuskure ne ga musulmi ka ce wai hadisin Annabi. Annabi tunda dai Allah ya kira Qur'ani hadisi, ya halicci Annabi, ya aiko shi da hadisi, to kuskure ne ka ce ba Annabi na da wani hadisi. Bai da wani hadisi. Abinda annaba suke fassara hadisin Allah suke. Bai ci haka nan. Kaga a cikin Qur'ani Allah ya ce yana da sunna nashi wanda bai taba canzawa a cikin Qur'ani. A sai aka ja ka rubuta cikin hadisin Annabi cewa Annabi yana da sunna. To kun ga wannan duka da kake gani ɗin nan. Saboda haka ayan nan da ke cikin suratul Zumar aya na 23, idan kuka zo malamanmu, idan kuka zo ku daina kiran Qur'ani da suna Qur'ani, ku yi ma musulmai bayani cewa Qur'ani shi ne hadisin Allah. Allah ya ambaci cewa Allahu nazzala al-ahsana al-hadisa. Wannan gargaɗi ne ga malamai, ga musulman duniya. Gashi nan Allah ya kira kanshi ga aya nan. To kun gani wannan kuskure ne ku ce Annabi yana da hadisi. Allah ya halicci Annabi, ya aiko shi da hadisi nashi, shi ne Alqur'ani. Kuma da Annabi ya zo abin da yake fassara, kai ma idan ka ɗauki Alqur'ani kacal kawai ka je kai fassara, ka je kai bayani, ai da kake bayani kana karanta, kana fassara, ka fassara su yin haka kuma ka bi sawa Annabi. To wannan kenan. Saboda haka wannan gargaɗi daga musulmai. Saboda haka wannan aya ku yi ma musulmai bayani. Kun ga kurakurai ne, kun ga kurakurai daga cikin fassarar Alqur'ani, daga cikin shi kenan. Saboda haka Annabi bai da hadisi. Abinda annaba suke fassara hadisin Allah suke. Hadisin da Allah ya koyar shi ne Alqur'ani, ya zo isa da sako. Wannan gargaɗi ne ga musulman duniya gaba ki ɗaya. Saboda haka ina ganin da zan tsaya kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.